Ni da matar ogana, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Da yammacin da nake niyyar kwana, na fara jin ihu. Da na saurara da kyau na ji kukan yarana ne biyu da Allah ya bani, mace da namiji. Sai mahaifiyarsu, nan aka kawo su gabana aka yar. Adnan ya bayyana da zabgegiyar wuƙa yana murmushi ya ce, Ali kenan. Babu abin da ban sani ba a game da binciken da kake domin ni. Sai dai a wannan karon ba zan ma ko ƙwarzane ba. Baƙin ciki zai sanya zuciyarka bugawa. Su ma waɗanda kake yi domin su, gobe war haka ana shirin kai su kushewa ko ma an binne su. Gama wannan maganar ke da wuya, ya sanya wuƙa ya ma matata yankan rago da yarana biyu, ya sa aka binne su ko wanka ba a yi musu ba. Aiko maganar shi ta yi tasiri, don ni ma nan wutata ta ɗauke tsawon lokaci. Ashe har taɓin hankali ya same ni. Da na dawo hayyacina ake faɗa min mutuwar iyayenki. Aima na yi kuka na shiga tashin hankali. Ganin ba sarki sai Allah na dawo nan dajin ina rayuwa ba tare da wani ya sani ba. Babu wanda ya sani. Kayan itace su ne abincina. Wani lokacin kuma in haƙura in kwanta ga baki ɗaya duniya ta juya min baya. Aima, Allah ya saka mana. Dan Adnan ya yi mana taban da ba zai goge ba. Wani irin kuka Aima ke yi jikinta kau. Wane na Jamil ya riga da ya yi zafi. Manaja ma kuka yake sosai. Ya ce, Baba, na ji daɗi da ta ji daga bakinka. A da tana ganin wani abun ba zai yiwu Adnan ya mata ba. Dukiyarta ma ta ce wai ta bar mishi don kawai ta yi alƙawari. Yanzu irin wannan mutanen za a bar wa ƙaruwa? Murmushi yayi ya ce, wane shi a Mamatu? Manaja ya kalla ya ce, wa ya faɗa ma inda nake? Kuka sosai manaja ya yi, kamin ya ce, Baba, na yi kuskure a baya, amma a yanzu ina son gyara laifina. Wataƙil ku yafe man, ko ba ku yafe man ba, ni ma zan kai kaina court. Ni ne wanda ya ɗauko ma Adnan iyalinka har inda aka ɗaure ka. Amma wallahi azim bai faɗa man kashe su zai ba. Ya dai sanar da ni cewa ai barazana da su zai maka, wacce za ta saka ka guduwa daga garin baki ɗaya. Baba, ni yaronsa ne, babu abin da ban sani ba na Adnan. Amma daga lokacin da ya ma wannan zaluncin na ji na tsane shi. Ina neman kuma hanyar da zan bi in gyara kuskure na. Na sha wahala sosai kamin in samo inda kake. Da ƙyar wani mutum almajiri ne yanzu da ya kasance amininka a lokacin shi ke baka labarin rayuwar gidan su Aima. Ya bani wannan adres ɗin naka. Shi ma ya ce a nema masa gafararka. Domin kuwa rashin kuɗi ya kama shi. Ya zagaye ya ci amanarka wajen sanar da Adnan bibiyarsa da kake. Har abin da ya faru ya faru da kai. Murmushi sosai Baba Ali ya yi kamin ya ce, ba komi. Allah ya yafe mana. Kai kuma na yafe ma. Su ma kuma da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu. Amma tabbas Aima, yau ga ba gobe ba, sai dukiyarki ta dawo hannunki. Don gumin mahaifinki ne, haƙƙi kuma naki ne ba na Adnan ba. Da ƙyar ta iya ɗago idonta don kanta da ƙirjinta masifar ciwo yake. Ta zuba musu, ta kasa cewa komai. Ganin hakan ya sa hankalinsu tashi. Manaja ya tashi yana faɗin ta taso su tafi. Amma jikinta ya yi bala'in sanyin da ko yatsanta ba ta iya miƙewa. Addu'a sosai Baba Ali ya shiga yi mata. Kamin a hankali ta fara sauke ajiyar zuciya. Cikin maganarta da ba ta fita sosai ta ce, Baba, don Allah ka bi ni mu je gida, ina so mu ida magana ne a can, bana jin daɗi. Sosai ya nuna rashin amincewarsa. Sai da ta sa masa kuka tare da bashi labarin su Didi ta ce, ina so kai ma ka zame man uba. Ina so ka gyara alaƙar da ke tsakanina da 'yan uwan babana. Har yanzu zaune tsaye bata ƙare ba tsakanina da Adnan. Ga matarsa da ke shirin shigowa.
Don ma manaja na dakatar da ita. Ba na so ta fara zargin wani abun. A yanzu kai ne hujja na na ƙarshe, Baba. Don Allah, ta ƙarasa tana riƙe ƙirjinta sosai da ke barazanar rabewa. Cikin gamsuwa da kalamanta ya miƙe zai ɗauki kayansa kala guda, wa'inda biyu ne dama yake rayuwa da su. Yau in ya sa wannan, gobe ya wanke su da ƙafa tunda ba hannu ya shanya su. Hana shi ta yi da faɗin, "Mu je kawai, Baba." Da ƙyar suka fito daga wannan jejin. Sai da suka kawo bakin mota, Aima ko gani sosai ba ta yi saboda bala'in jirin da take ji. Daga jiya zuwa yau, ta ji abin da ya fi ƙarfin tunaninta, shi ya sa duka yanayinta ya sauya. Hanya suka ɗauka tafiya kamar ba gobe. Baban kanshi sai da ya gaji. Jamil kau farin ciki hana shi bacci ya yi. Asubar fari ya samu mahaifinsa da maganar. Sosai kuwa ya ji daɗi da faɗin, "Ta wannan hanyar kawai za ka saka ma Aima. Don Allah ka riƙe min ita amana, Jamil. Ka ga yadda ta sadaukar da farin cikinta a kan naku." Insha Allah, ya ce yana duƙar da kanshi. Innarsu ce ta fito daga ɗaki. Da sauri ya tashi ya koma ɗaki, ta bi shi da kallo. Don duk ta ji abin da suka tattauna. Murmushi kawai ta yi ta zauna ta ce, "Yanzu babansu, kana ganin ta ya zai iya auren Hajiya Aima? Mace 'yar gayu da ta tashi gidan hutu. Jamil ko gidan da za su zauna babu. Gashi babu abin da zai mata ko da lefe ne." Shiru Malam Habu yayi ya ce, "Duka abin aure na Allah ne. Insha Allah kuma ni ma gobe zan je na samu Didi mu yi magana. In ya so gonar nan in je ƙauye da kaina a sake sa ta kasuwa mu ga abin da Allah zai yi." Amince mai ta yi da addu'ar Allah ya zaɓa musu alkhairi. Duk abin da suke faɗa akan kunnen Jamil, sosai ya ji daɗi. Haka kuma sun ba shi tausayi, shawarar Dr. Abba ta faɗo mishi. Nan ya ɗauki wayar shi ya kira shi akan yana so su haɗu su tattauna akan batun kasuwancin da ya ce. Sosai kam Abba ya yi farin ciki, inda ya ba shi izinin ya iske shi ofis ɗinsa yanzu. Ba ɓata lokaci ya yi wanka ya shirya ya kira abokansa ya shaida musu ba zai samu damar zuwa ba sai washe gari. Fatan alkhairi suka mai, shi kuma ya sallami iyayensa ya doshi hanyar asibiti. Bayan sun gaisa yake shaida mai amincewarsa akan buƙatar da ya taɓa zo mai da ita. Don yana so da kanshi ya yi hidimarsa ba tare da ya ɗora ma iyayensa nauyi ba. Ya ji daɗi sosai. Nan ya kira ɗan uwansa ya shaida mai harkar da Jamil ke so ya fara, amma baya so a bashi direba kai tsaye. Kai tsaye yake so ya tsunduma shi cikin harkar. Ga 500,000 nan ya bashi gudunmawarsa, halak malak. Allah ya sa masa albarka. Faɗa maku halin farin cikin da Jamil ya shiga a wannan ɓatan lokaci ne. Domin kuwa har hawayen farin ciki ya yi. Kyautar irin wannan zafafan kuɗi lokaci ɗaya ba dangin iya bare na baba. Dr. Abba kau lallashinsa kawai yake, yana nuna masa mahimmancin taimaka ma wanda ba shi da shi. Tare suka je gidan ɗan uwan Dr. Abba, nan suka zauna suka fara gaisawa, kamin ya fara masa magana. "Ka ga yanzu man fetur muke kaiwa Nijar, su kuma su ba mu gas." Dr. Abba ya ce, "To kamar ya ake harkar, Yaya Nura?" Gyara zama Yaya Nura ya yi, ya fuskance su sosai ya ce, "Aƙalla miliyan 2 za ta iya maka wannan harka. Na farko dai sai ka sai mota, ka kuma sai jarkoki, uwa uba za ka sai man fetur ɗin. Misali duk jarka biyu in ka ba su za su baka jarka guda ta gas. Kai kuma in ka zo nan Najeriya ka saida ta, za ka iya samun ribar 5,000 duk ga wannan jarkar. To kai sai ka lissafa min, in ka kai jarka 100 nawa za ka samu riba?" Sosai kam suka gigice da jin wannan uwar riba da ke shigowa. Murmushi yayi ya ce, "Amma fa akwai ƙalubale. Sai dai kamin ya afka ma, za ka iya mayar da dukkan kuɗin da ka kashe cikin sati 2 zuwa 3. Musamman in ka samu direban arziki ɗan amana da ba shi da wasa. Ƙalubale kuma shine kamawa da ta kwastam ke yi. In suka kama ka fa shikenan, sai dai haƙuri da fatan Allah ya mayar da arziki." Cikin gamsuwa da bayaninsa Dr. Abba ya ce, Amma dai yaya, ai ba kullum za su kama ba ko? Murmushi yayi ya ce, "Haba Alhaji, ai da kai ma sai ka binciko aikinka. In ko aka ce kullum mu da mai." Cikin farin ciki sosai ya ce, "Yaya, mun zan ba shi miliyan 1.5 ya fara. Kaga da mai 100,000 a wajena. In ya so sai a fara masa ko zuwa sati mai zuwa ne." Murmushi yayi ya ce, "Babu damuwa. Abba duk yadda kuke so. Kuma insha Allah zan duba masa cikin amintattun direbobi na. In masa wanda za su yi harka tare." Jamil ya ce, "Yallaɓai, ko ni zan iya wallahi." Da sauri da Abba ya ce, "A'a, kai ne a su ne masana harkar, tashi mu je. Ya komi yana zai riƙa zo maka, zaka shi. Na da gani ni ilimi nesa ba kusa ba. Amma kuma baka da ra'ayin aikin gwamnati sai wannan harkar. Amma fa wallahi shine attajirin family namu. Kai ma haka nake fata ka zama kaf familin naka." Rungume shi Jamil yayi yana jin wani mungun ƙaunar shi cikin ranshi. Miƙewa yaya Nura yayi yana dariya ya haɗa ya rungume cikin wayewa. Kai dai mun bari kai ta mana kai ta mutane allura. Mu mun fi son kullum bugun Abuja su yi ta shigowa. Kai kuma ƙanena, Allah ya sanya ka fara a sa'a. Ka gabatar da istikhara kamun ka fara. Kana yawaita addu'a, ka dinga sadaka, zaka ga haske insha Allah. Godiya sosai suka mai, suka tafi suka shiga motar Dr. Abba. Jamil ya fara mishi godiya ya tsaida shi ya ce, "Jamil, harkar sirri za mu yi da kai." Sai da gaban Jamil ya buga jin wannan magana, cikin mamaki ya ce, "Ban gane ba." Ɗan murmushi Dr. Abba yayi ya ce, "Jamil, ina so kar ka bari Aima ta sani. Ina so ka aure ta ne kana cikin wannan yanayin naka na direban mota. Ina so ya zammana iyayenka kawai zaka sanarwa a sirrance don su sa ma albarka. Kanan in kuka yi auren ko haya ka kama muku ku zauna. A gefe ribar da kake samu ka je ka samu ƙaton gida lafiyayye ka gina. Kai a tsaye ma in dai kana so zaka iya samu." Cikin amincewa da buƙatar shi Jamil ya rungume shi tsamtsam ya ce, "Na gano manufarka. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah haka za a yi. Ita kuma Aima, ina so nan da watanni ƙalilan ai mana aure. Ko bata tare ba wallahi ina so na ji ta ƙarƙashin inuwar aure na." Wannan mai sauƙi ne, ya ce yana tada mota. Cikin jin daɗi ya ce, "Mu je gidanta, ina so na ganta." Motar ya tada yana zolayarsa, nan suka ɗauki hanya. Suna isa motar manaja na tsayawa. Gabaki ɗaya suka fito motar shi da Jamil, inda manaja kuma ya buɗe motar shi shi ma ya fito idon shi cikin na Jamil. Wani mungun tsuma jikin Jamil ya fara don ras ya gane shi. Ran shi ɓace yake nuna shi da hannu ya ce, "Uban me ka zo yi mata a nan? Ko ina dukiyar matata take, munafuki?" Ya yi kan shi gadan-gadan. Da ƙyar Baba Ali ya iya buɗe gaban motar ya fito yana ɗaga sandar shi ya ce, "Ka yi haƙuri yaro, komi zai tafi daidai. Wannan ba macuci ba ne kamar yadda ka yi zato, ka ji?" Cak Jamil ya tsaya yayin da manaja da jikin shi ya ɗauki rawa ya ce, "Wallahi babu niyyar cutar Aima a rayuwata. Ga ta nan ka tambaye ta." Ya faɗa yana buɗe bayan motar. Nan ta bayyana kwance tana sauke numfashi kaɗan-kaɗan. Da alama Asma ta ce ta tashi don sai haki take yi. Cikin wata tafiya ta mazajen zakuna Jamil ɗin ya yi bayan motar inda ya ganta cikin wannan hali. Ya subhanallahi. Faɗar tashin hankalin da yaron nan ya shiga a daidai wannan lokaci ɓata lokaci ne. Domin kuwa idon shi ya gane mai kamar bata numfashi. Wani irin ihun kuka ya sa ya yi kanta gadan-gadan ya cakumo ta yana faɗin, "Aima, dan girman Allah da manzansa ki tashi ki faɗa min. Me suka yi miki? Kar ki min haka, kar ki tozarta ni. Kar ki yaudari zuciyar da ta ɗauki so da amana ta baki. Allah ya nai gata na sai iyayena, a yanzu ba ni da gatan kowa sai naki. Wallahi na rasa ki a rayuwata tamkar rasa raina ne. Kar ki min haka, ki ba mu dama mu mallaki juna, mu haifi yara. In ma tafiyar ce sai mu tafi dan Allah. Ki bari mu rayu a ƙarƙashin inuwar aure. Ai mana dan Allah," ya faɗa jikin shi ko ina na rawa, zufa na keto mai. Hawaye kau kamar an buɗe famfo. Dr. Abba ne ya ja shi ya ce, "Ka duba fa tana numfashi Jamil. Ba fa mutuwa ta yi ba.
A halin yanzu ma taimako take nema, jibi yanda numfashinta ke barazanar barin jikinta. Ko dai tana da asma ne? Baba Ali ya ce, tabbas tana da ita. Don ba shakka ta gade ta ne wajen mahaifinta. Ba abin mamaki ba ne a ce ita ma ba za ta rasa ta ba. Ka gani ko? Maza ɗauko ta mu je asibiti Jamil. Ko kuma ku shiga ciki, Didi na nan, ya ce da manaja. Baba Ali ya ce, a'a, ba za mu shiga ba. Za mu bi ku, muna son sanin halin da take ciki. Jamil kau tun da ya ji tana da rai bai sake bin ta kan kowa ba. A guje ya saɓe ta kamar bebi suka yi cikin motar Dr. Abba, ya rufa musu baya. Kai tsaye FMC suka nufa emergency. Ganinsu da babban likita babu wanda ya tsaya neman katinsu. Likitoci uku ne a kanta don ƙoƙarin ceto numfashinta. Yayin da Jamil kuma ke ta safa da Marwa yana addu'a. Gefe kuma tunanin me ya taso mata da wannan ciwon yake. Kana miye alaƙar ta da wannan manajan? Abokin mijinta ne fa, maci amana. Abu na ƙarshe, waye wannan dattijon? Kana ina suka je haka suka su kaɗai da wannan ranar? Dr. Abba ne ya dafa shi yana goge zubar fuskarsa ya ce, gaskiya akwai matsala Jamil. Ban san wace irin damuwa Aima ta shiga ba, wacce ta fara neman taɓa lafiyar zuciyarta. A yanzu haka manaja da nike ma ba asma da muke tunani ba ce ta tashi. Kumburi ne zuciyarta ya yi, abin babu daɗin ji. Mafita ɗaya shine a yi gaggawar yi mata aiki. Ya salam, Jamil ya ce, ya Rabbi ka raba mu da shiga tsaka mai wuya, ya ce yana ƙara durƙushewa ƙasa. Yau ga ranar dukiya, da yana da ita, babu wata fargaba da zai yi. Ko da kai za su ce za su fita wata ƙasa, amma a halin yanzu ko Maraɗi aka ce su fita, ba shi da wannan halin. Manaja da suke jin shi ya taso ya ƙara neman bayanin Dr. Abba ya masa ya ce, babu damuwa, a fara shiri kawai. Dr. Abba ya ce, tom, babu damuwa. Sannan gaskiya ina ga Didi ba za ta iya da wannan jinyar ba, don abu ne mai wahala. Jamil dai shiru ya yi yana bin su da ido, don ba shi da ta cewa. Manaja ya kalli Jamil, ya kalli Dr. Abba, ya ɗan ja hannunsa zuwa gefe. Nan suka shiga tattaunawa na wani lokaci. Kamin su dawo inda yake, ya yi tagumi, zufa sai keto mai take yi. Jamil, insha Allah yanzu da an fito sallah azahar za mu ɗaura maku aure kai da Aima. Kanan aikinta gobe da asuba ne. Allah ya bata lafiya. Za mu je wajen babanka yanzu. Ido kawai Jamil ya zuba mai don ba shi da abin faɗa a daidai wannan lokacin. Ganin halin da yake ciki ya sa Dr. Abba kama shi suka zauna a kan kujera ya hau lallashinta sa da nusar da shi mahimmancin aikin da za a yi mata. Ba wani abu ba ne mai wahala. Ai an maka ka gani ko? Kai kawai ya shiga ɗaga mai. Tare da miƙewa ya je inda windon wajen yake. Ya yi tsaye amma baya ganinta. Ganin hakan Dr. Abba ya kama shi suka shiga ciki inda take kwance. Ta yi wani kyau, ta yi fresh, gashinta duk a barbaje. Ga na'urar shaƙar iska maƙale a hancinta. Gefen da take ya matsa ya yi shiru. Ina ma a ce tana zaune da ƙafarta aka mai albishir ɗin wannan auren da kullum yake fata. Dr. Abba kau hannun shi ya ja suka fito tare da neman excuse suka sake hawa motoci suka yi gidan Didi. Inda suka iske ta zaune ta buga tagumi, ga uban zoɓo da ta gama haɗawa, amma ba ta sa a firij ba. Suna shiga ta taso tana bin su da kallo da leƙa bayansu. Take ce da kuka ta ce, don Allah ku nemo min 'yar marainiyata. Wallahi tun safe ta fita ban san inda ta tafi ba. Dr. Abba ya ce, kwantar da hankalinki Didi, Aima na tare da mu. Yanzu haka akan maganar ta muka zo miki. Zama ta yi tana zuba musu ido ta kasa cewa komi. Cikin natsuwa ya shiga kora mata bayanin ciwon Aima da aikin da suke so a yi mata. Ya salam, Didi kamar ta shiɗe tsabar masifar kuka. Da ƙyar ta yi shiru, ta shiga kwararo addu'a neman dacewa ga Aima akan aikin da za a yi mata. Suna cikin magana ne suka ji sallama bakin ƙofa. Dr. Abba ne kawai ya fita, ya ga iyayen Jamil ne da kuma Baba Ali sai manaja.
Sannu da zuwa Didi ta musu tana sake matsa musu da kafet gefenta. Yayin da innar su Jamil kuma ta dawo kusa da ita ta zauna. Bayan an gaggaisa, nan ta kalli su Manaja tana faɗin, to masu sauraro, bari mu.